مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1442, wanda kuma muna fatan zai zama ranar da za mu naɗe karatunmu na tafsirin bana, sai kuma idan Allah ya raya mu a zuwa baɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu ya nuna mana ya ba mu ikon ci gaba. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقي إليكم السلم لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun fita jihadi saboda Allah, to ku riƙa tantancewa. Kada ku ce ma mutumin da ya yi maku sallama kai ba mumini ba ne, saboda kawai kuna neman ku kwashe abin da yake da shi a matsayin ganima, ku kashe shi ku karɓe ganimansa. Ai wannan sifan da kuke sifanta shi da shi kuna cewa shi ba mumini ba ne, ai kuma da ba muminan ba ne. Amma Allah subhanahu ta'ala ya maku baiwa da ni'imansa ya shiryar da ku zuwa ga musulunci. Kuma ganimomi da yawa suna wajen Allah. Kada ku koyi ƙoƙarin raba mutane da abin da suke da shi. Ganima mafi yawa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala masani ne da abin da kuke aikatawa. Wannan ayoyin ko wannan ayar, Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin ya ce ta sauka ne akan wasu mu'minai wanda ana cikin jihadi, suna hanyar tafiya, sai suka gamu da wani mutum yana cikin 'yan awakinsa, yana cikin awakinsa, sai suka yi ƙoƙarin karɓe masa, suka yi ɗauka kafiri ne ba musulmi ba. Saboda haka suka kashe shi, suka kwashe wannan dabbobin nasa. To da suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya yi fada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ai a dakata har Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayoyin, aka mayar ma dangin mutumin da ganima da 'yan awakinsu, sannan kuma aka biya su diyan mutumin akan cewan kisa ne akan kuskure. A wani riwaya Na Ibnu Majah, an ce a wajen yaƙi ne wani ya zo zai kashe wani, ya mashi sallama, ya ce shi musulmi ne kenan. Ya ce a ƙarya kake yi, ba musulmi ba ne kai, ya kashe shi. Aka ce da aka dawo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka faɗa masa, ya shiga damuwa akan wannan abin da aikata. Mutumin ba a yi sati 2 ba shi ma ya rasu, shi wanda ya aikata abin. Kuma duk yadda za a yi ƙasa ta karɓe shi, ta ƙi karɓansa. In an bizne shi ta fito da shi, in an bizne shi ta fito da shi, in an bizne shi ta fito da shi, har kwana 3 ana haka. Wannan ba dan wai yana nuna cewa shi ya yi mutuwa mara kyau ko wani abu, a'a, dan dai ya zama izna ga mu'minai da girman laifin ka cewa musulmi ba musulmi ba. Mutumin da yake ce la ilaha illallah, ka ce mashi shi ba musulmi ba ne, alhali kuma wannan la ilaha illallah da ita ake faɗi a shiga musulunci. To ka ce mashi shi ba musulmi ba ne. Ina yawan ba mu kissan tattaunawan Abu Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Shafi'i ko? Da Ahmad ibn Hanbal ya ce wanda ya ƙi sallah ba musulmi ba ne. Imam Shafi'i ya ce musulmi ne, sallah ne dai ya bari. Ya ce ba musulmi ba ne. Ya ce to shi kenan, mai da shi musulunci. Ya ce sai ya yi sallah. Ya ce ai dama sai ya yi sallah. Ya ce sallan kafiri, sallan arne, kawai mutum ya kama sallah shi kenan. Ya ce sai ya shahada la ilaha illallah. Ya ce ai bai daina ba, dama wannan yana yi, sallah ce bai yi ba. Saboda haka kamar da shi musulunci mu gani. Saboda haka yana da matukan hadari. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana, ya tsawatar ƙwarai a tuhumi mutumin da ya ce la ilaha illallah. Wajibinmu tare da mutane shine mu yi hukunci da zahirinsu. Hadisin Bukhari da Muslim na Abu Sa'idin al-Khudri yana cewa wata rana wani mutum ya zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaso ko ya ce ya rabo, ya ce wannan rabon ba a nufi Allah da shi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ha ba, a bayan ƙasa akwai wanda ya fi ni cancantan ya ji tsoron Allah ne? Wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, bar ni in sara kan shi, munafiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar shi, kila yana sallah, yana sallah, saboda haka ba za a kashe shi ba. Ya ce ya Rasulullahi, sallan na munafunci yake yi, ba dan Allah ba ne. Ya ce to aini Allah subhanahu wa ta'ala lam umar an ashukka sudurahum wa an anqaba butunahum, ko an anqaba qulubahum wa an ashukka butunahum. Yace ai Allah subhanahu wa ta'ala bai mun umurni in fasa zukatan mutane in ga me ke ciki ba, bai mun umarni in buɗe cikinsu in ga abin da suka ɓoye a cikinsu ba. Abin da Allah ya mun umarni in hukunci da abin da suka faɗa da abin da suka aikata. Wannan shine musulunci. Amma ka zo mutum yana sallah, yana la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, ka ce mashi kafiri ne, wannan haɗari ne mai girma, haɗari ne. Ba dan ba zai yiwu a sami shirka ko aikin da shirka ne daga wanda ya ce la ilaha illallah ba, zai yiwu, zai yiwu. Amma idan ya zama mutum ya ce la ilaha illallah amma sai musulmi ne, sai ya aikata aikin shirka, har a nan wajen ba sunan shi mushriki ba. Alƙali ne zai tabbatar mushriki ne ko ba mushriki ba ne. Zai yiwu jahili ne, zai yiwu jahili ne. Ibn Qayyim al-Jawziya yayi wata tahqiqi mai muhimmanci ƙwarai a Madarijus Salikin akan mas'alan cewa mutum ya aikata shirka amma da jahilci, yace ba mushriki bane, jahili ne. Ko ya kawo ya tahlilin hadisin mutumin da ya ce in ya rasu ɗin nan a mai da shi gari, in an mai da shi gari a bari ranan da iska da ruwa a watsa a teku. Yace ai kaga wannan abin da ya yi shirka ne, saboda shakkan ikon Allah a tada mutum ne, ko shakka ne akan ikon Allah. Don in ya san Allah ikonsa zai iya tada shi, sawa'un an mai da shi gari ko ya rasu lafiya lau, ba bambanci, ba dalilin da zai sa ya ce ai haka. Amma da Allah ya tashe shi ranar tashin kiyama, ya ce me yasa ya ce tsoron Allah ne, Allah ya ce je ka aljanna. Suraka ashe mutum ma zai ce la ilaha illallah, ya sallah, ya azumi, ya aikata wani abu wanda zahirin abin shirka ne, amma saboda shi jahili ne. Ibn Taymiya yana da wata ka'ida wacce tana da kyau a wannan wajen. Akwai wani mutum da suka yi zamani suna rikici, suna saɓani ƙwarai da shi. To almajiran mutumin suna zuwa, ana ce mashi Ibn Saba'in, suna zuwa jayayya muƙabala da Ibn Taymiya. Idan suka yi magana, suka faɗi magana, sai ya ce a'a, yanzu ko haka kuke itikadi? Su ce eh haka ne. Haka kuke itikadi? Su ce haka ne. Ya ce kun ga wallahi da ni zan faɗa abin da kuke faɗin nan da na kafirta. Ce amma ku musulmai ne.
Ba ku kafirta ba, saboda ni na san implication ɗin abin, ko kuma ba ku sani ba. Abin da nake so in nuna a nan wajen shine, gaskiya ne akwai mumarasat na shirka da yawa a cikin al'umma suna faruwa, amma ba dalili ba ne na kiran wanda suka yi wannan abin mushrikai. Jahilai ne, jahilai ne galibinsu, suna buƙatan a ilmantar da su ne. To kuma asali daga cikin asalolan addinin musulunci, asali mai girma ƙwarai da gaske da malamai, wata aka ce usulu i'tiqadi ahlus sunna, asalolan i'tiqadin malaman ahlus sunna, daga ciki mafi girma shine alkaffu an man qala la ilaha illallah la nukaffiruhu bi dhanbin wa la nukhrijuhu min al-islam bi amalin. Kame baki akan mutumin da ya ce la ilaha illallah. Ba za ka ce saboda wani aiki da ya yi shi kafiri ba ne, ba za ka fitar da shi daga musulunci saboda wani aikinsa ba, ka ƙyale shi da alƙali. Kai dai in har ya tabbatar maka abin fita musulunci ne, ce mashi wallahi wannan abin shirka ne, wallahi wannan abin ridda ne. Amma shi da ya aikata fa, bar shi alƙali ya hukunci a kansa bayan tabbatarwa. Wannan asali ne. A Ibnu Qudama Alhambali ya kawo shi a farko farkon usul na Ahlus Sunna wal Jama'a cikin Lum'atul I'tiqad. Saboda haka lallai ya kamata mu kula. A babban malami Imamul Haramai yana da wata magana wanda zan karasa da ita saboda ina da maganganu da yawa da nake son yi. Yana cewa gara gara ka shigar da mutane arna kafirai 1000 musulunci da shubuha, ka sami wata shubuha ka dogara da ita ka shigar da mutanen da ba musulmai ba cikin musulunci mutum 1000, da ka fitar da mutum ɗaya musulmi da shubuha daga cikin musulunci. Menene shubuha? Cewansa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yaƙini ne, haƙiƙa ne dan ka gani. Yin sallansa haƙiƙa ne dan ka gani. To idan kana da wani abu wanda kake ganin shubuha ne, wannan abin ya fitar da shi musulunci, to ka fitar da irin wannan mutumin shi kaɗai musulunci da shubuha, gara maka a sauƙi ka shigar da wanda ba musulmai ba 1000. Ka sami wata shubuha ka dogara da ita ka ce ma wanda ba musulmai ba musulmai ne mutum 1000, ya fi maka sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Mun ga waɗannan abubuwan da suka gabata. Idan Allah ya raya mu baɗi, insha Allah za mu ƙara tashi daga wannan ayan bi iznillah. Ina fatan ta zama ayan da za mu tsaya a kanta. Allah subhanahu wataala ya mana albarka cikin abin da muka amfana da shi, da muka karanta, abin da muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya amfane mu da shi, ya ba mu ladan sa, ya karɓa mana kuskuren da muka yi kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana, mu masu kuskure ne dama. Akwai nuktotsi da dama wanda yake saboda muhimmancin su na rubuta su a rubuce saboda ban so in manta da kowanne ɗaya daga cikinsu. A mafi muhimmancin saƙon da nake so mu ɗauka don Allah shine gaba ɗayanmu mu yi ƙoƙari mu gaya za mu yi mu zama ambasadoji na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu zama wakilai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farko cikin haɗa kan al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya za ka yi ka rage huwa, ka rage faɗin ramin saɓani da rikici? In an ce saɓani, ba saɓani na masail na furu'a ba, wannan rahma ne, amma saɓani wanda zai kai a riƙa jifan juna da munanan kalmomi a tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu daga cikin mutane sun riga sun sha giya ta ƙungiyanci, ba ka da magani ga cutansu, ba ka da abin da za ka iya da su. Ko cewa kai la ilaha illallah, sai sun ce ƙarya yake yi. In ka lura da alaman tambaya ya faɗi magana, bai shaida ba, ƙarya yake yi. So ba abin da za ka yi. To wannan kuma suna nan a kowace ƙungiya, ba wai sun taƙaita da wata ƙungiya ce ban da wata ba, suna nan cikin kowane tsawa'if. Mutane suna wannan ta'ifan, duk abin da ɗan wancan ta'ifan zai yi sai sun munanta fassara akan wannan aikin nasa. Wasu suna wannan ta'ifan, duk abin da ɗan ɗaya ɗa'ifan zai yi sai sun munanta fassara, sai sun ƙoƙarin Munanta ma'anan wannan abin. To wannan cutansu ba mu da maganinsa, amma wanda su kansan nan bata kama su ba, to mu yi ƙoƙari mu cece su, mu yi ƙoƙari mu cece su, mu zama masu neman gaskiya, masu aiki da gaskiya inda muka same shi, mu zama sunan musulunci da sufan musulunci yana gaba da kowane suna da kowane sifa a cikin zukatanmu. Mu zama ‘yan uwantan musulunci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da shi, kar mu takure shi zuwa ‘yan uwantan ƙungiyanmu ko ta'ifanmu ko jama'armu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kunu ibadallahi ikhwana, da ya ce almuslimu lil muslimi, da ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim, duka musulmai yake magana, ba musulman ƙungiyanka ba. Saboda ba za ka cika wannan musulman ba sai ka haƙƙaƙa wannan sifan, ka haƙƙaƙa wannan ma'anonan. Sannan mu guje wa hukunci akan niyoyin mutane. Ba dan Allah yake yi ba, ƙarya yake yi, munafunci ne, kaza ne, yana da haɗari ƙwarai da gaske. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi mai girma akan mutumin da yake aikata wannan. Ka riƙa hukunci akan niyyar mutane, kana cewa ba dan Allah yayi ba, ƙarya ne, musuluncinsa na ƙarya ne, ko abu kaza da ya aikata ba Allah yake nufi. Dan mafi yawa hanyar da waɗanda ba ƙungiya ɗaya suke da juna ba, hanyar da suke bi don su ɓata aiki mai kyau na wanda ba ɗan ƙungiyansu ba, shine su ce ba Allah ya nufa ba. Kaman dai Allah ya sa su wakili akan zukatan mutane. Idan har Allah zai ce wa manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce Allah bai sa in buɗe zukatan mutane wa manzan Allah wanda Allah yake itla'i akan abin da ke cikin zukatan, amma ya ce Allah ya yi mun umarni da hukunci da zahiri ne, ba dan Allah bai itla'in shi akan hakikan ba. Amma dama a hukunci shine abin da malamai ke cewa tanzilul madinnati manzilatal ma'innati. Ko dama ahkam gaba ɗaya yawanci za ga abubuwa da yawa mazinna ake sawa a matsayin ma'inna, wato ƙarƙarfan zato, a kyakkyawan zaton mu kaza ne, sai mu gina hukunci akan wannan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sannan mu guji abin da malamai ke kira al-irhabul fikri. Ra'ayina ne gaskiya, duk ra'ayi saɓanin wannan ɓata ne, duk abin da yake ya saba da abin da nake kai ɓata ne, ba daidai ba ne. Wannan yana da haɗari, yana da haɗari. Sannan galiban masu irin wannan za ka ga su za su sana'anta fahimta a cikin ƙwaƙwalwansu, za su ƙirƙire ta, su jingina ma abokin husumansu, ai kaza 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 ne matsayinsa, kaza kaza ne fahimtansa. Alhali da yawa da yawa idan ka sami masu saɓani biyu, fahimta na misali in kaddara ni ne nake saɓani da wani mutum, to fahimta na akan matsayinsa ba shine ainihin shi fahimtansa da wannan matsalan ba. Ni ne nake fahimtan yana fahimtan wani abu, yasa nake faɗa da shi saboda wannan fahimtan da nake zaton shine fahimtansa. Amma a hakika dan da yawa zaka ji an ce ga yanan a littafi malamin ku ya ce kaza, wanda idan mutum yana faɗin wannan sai ka tsaya kana kallon shi kana mamaki, yanzu dama shi a tunaninsa abin da ake nufi kenan da wannan maganar, shi dama abin da ya fahimta kenan. To ai lallai in dai abin da ya fahimta nan kenan, to ba shakka wannan ma'anan haka ne yadda ya faɗa, ɓata ne. Sannan ko ta ƙa'ida na faɗe ta a wani majalisi a Potiskum kwanan nan, kasancewan abu yana cikin littafi na malamin ƙungiya kaza baya nufin duk ɗan wannan ƙungiyan yana itikadin wannan maganan da ke cikin littafi, baya nufin haka, baya nufin haka. Wato da yake mun yanzu muna maganar nafzin ƙungiyancin ne, to amma kaddara malaminka, dan malaminka ya faɗi wani magana, baya nufin abin da ya faɗa a littafin nan shine dole abin da kake kai. Zai yiwu Allah subhanahu wataala bai daura maka dole ka yadda da kowane abu banda abin da yake cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kullu rajulin yu'khazu minhu wa yuraddu alayhi. Illa bambancin wasu mutane da wasu, wasu suna kyauta zato da malamai bayan Allah. Saboda haka idan suka ga magana daga malamai suka kasa gane maganan, suka ga bata dace da ma'aunin da suke da shi na sunna ba, sai su ce to ai wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila akwai wani abu da ban sani ba wannan malamin ya sani, amma ma'anan nan ni dai da na fahimta ba daidai ba ne, na bar masa abinsa, amma kila yana da wani uzuri wanda ya sa ya faɗa wanda ni ban riska ba, to na bar shi, Allahu a'lam.
Wani kuma zai ce a'a, wannan ɓata ne, ƙarya ne, saboda shi iliminsa bai kai ya gane wannan abin ba. To saboda haka ya wajaba dai 'yan uwa mu kula sosai a cikin wannan matsala. Ta biyu, insha Allah za mu barta dan gaba saboda lokaci, ita ce matsalar ladubban saɓani. Ladubban saɓani, wato wannan maganan baya nufin ba za mu saɓa ba, amma addinin Musulunci ya aje mana menene ladubba na saɓani ko da mun saɓa ne. Idan dai Allah Subhanahu wataala zai maka umarni da adalci har ga wanda ba musulmi ba, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Har ga wanda ba musulmi ba, kai masa adalci cikin magana, kai masa adalci cikin hukunci, to ina ga musulmi dan uwanka? Da haka mu zama masu adalci. Kimman adalci kuma shine mu fahimci matsayin mutum, mai appreciating, ko da ba mu yarda da abin da yake kai ba, amma mu gane, okay, ga ta inda yake kallon abin, ga ta inda, to shin ta inda yake kallon nan akwai wasu malamai na Musulunci wanda suka yadda a kalli abu ta haka? To in akwai wasu malamai a Musulunci wanda suka yadda a kalli abu ta haka, to ƙa'ida a Musulunci shine matsalan ta koma matsalan saɓani. To shi kuma matsalan saɓani ba a tsananta inkari ga mutum a kansa. Duk wanda ka ɗauka, in dai a imma na Musulunci sun yi saɓani akan abu, to duk wanda ka ɗauka ba za a tsananta maka inkari a ce kana kan ɓata ko makamanta wannan. A'a, za a barka, za a wannan abin da kake kai ba daidai ba ne, daidai shine kaza kaza da hujjoji, amma ba za a tsananta inkari gare ka akan abin da mas'ala ce ta khilaf a tsakanin malamai ba. Wannan shine asalin ka'idar la inkara fi masail al-ijtihad ko la inkara fi masail al-khilaf da suke faɗa. A matsala ta gaba, mutane suna ta mun magana cewan wai ni a ya wajaba mu ja hankalin gwamnati, mu faɗa mata gaskiya da maganganu makan wancan waɗannan. Wannan gaskiya ne, ya wajaba duk mutumin da yake da daman sanar da masu mulki gaskiya bai sanar da su ba, to shi shaiɗani ne bebe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Amma bambancin shine wace hanya na zaɓa ko ka zaɓa don faɗin gaskiya ɗin, wace hanya na zaɓa don in isar, kai kuma wace hanya ka zaɓa don ka isar. Na zaɓi hanyan in ina da daman ganin wanda zan faɗa wa gaskiyan in gansa in faɗa masa, ko in na san wani makusancinsa in faɗa masa ya faɗa masa, ko na zaɓi hanyan in hau mimbari in faɗa masa. Na taɓa, ina ƙarami sosai, ina makaranta jami'a, na karanta wata jarida 1993. Na taɓa faɗin wannan kissan jaridan, ina jin sunanta Concord ko jaridan Abiola marigayi. Mene? Sunanta Concord ko? Har sunan ma na manta. To a ciki sai aka yi interview da wani tsohon shugaban ƙasa. Da aka gama interview, wanda yake firan sai yake ce masa, to wani saƙo za ka bayar a kai wa shugaban ƙasa? Sai ya kalle shi ya ce, ai na wucin aike ka wajen shugaban ƙasa. Wani saƙo za ka faɗa wa gwamnati? Sai ya ce, ai na wucin aike ka wajen gwamnati. Idan ina da saƙo wajen shugaban ƙasa zai isa zuwa wajen shi kafin ka bar wannan wajen. Misali, ma'anan abin da ya faɗa. Saboda haka gaskiya ne, ƙasanmu muna cikin matsaloli, amma zai ba ku mamaki da yawa daga mutane ta inda suke kallon matsalar, ni ba ta nan nake kallon sa. Wannan kuma kowa yana da ‘yanci ya kalli matsala ta inda yake kallo, amma ni ta inda nake kallon matsala shine ba da gaske muke yi muna son gyaran ƙasanmu ba. Duk faɗi muke yi a baki kawai. Domin babbar matsalan da ta hana ƙasanmu ci gaba corruption ne. Corruption ne. Komi ka taɓo Kake ganin shine matsala, wallahi da an matsa tobali ɗaya ko biyu, an haƙa ƙasa mataki ɗaya ko biyu, za ka je ka iske corruption ne dalilin wannan abin. Komi. To kuma corruption ɗin nan fa ba da gaske muke yi muna son ƙarshen shi ba. Dan ni na daɗe ina ma tunani, wai shin zai yiwu ɗan Najeriya ya rayu ba corruption? Na daɗe ina wannan tunanin shekara fiye da 10. Wai da gaske ɗan Najeriya yana son maganin corruption? Kuma da gaske zai iya rayuwa ba wannan corruption ɗin? Wani sector ne kansan corruption bai ƙarar da shi ba? Ta yaya za ka rayu? Yanzu da yawa nan 'yan canji ne. Idan aka daina corruption, sai dai su koma ƙauye noma, saboda suna dogara ne da kuɗin da ake kawa cikin dare, miliyoyi ko biliyoyi a canza. Misali kawai nake yi, ba su kaɗai ba, misali kawai. Ɗan property a Abuja, insha Allahu ba da kuɗin mortgage ake siyan wannan gidajen ba. Mafi yawa kuɗin corruption ne. Wannan wallahi misali biyu ne, kowa da kowa, kowa da kowa, har da limamai da kowa da kowa yana rayuwa akan corruption ne. In na ce kowa da kowa, ba ina nufin afrad ba, wata ina nufin mafi yawan al'umman ƙasa. Saboda wallahi har sai mun gyara. Kuma shi barna baka cewa ai wanda ya barnan biliyan 1 ko 2 ko 3 shine mabarnaci. Kai ma, kai ma. Wannan juma'ar, ɗaya daga cikin shugabanni a ƙasashen nan ya zo masallacin nan, da zai fita kan idona sai ya miƙa wa wani kuɗi mai yawa, ya ce, "Gashi nan, ku je ku raba kai da jama'anka." Sai ya ja kamar 90,000, sai ya miƙa ma wani na kusa da shi da ya gani, sai ya miƙa wa wani 10,000, sai ya ce, "Ku je ku ji da shi." Shi ya saka 90 a aljihu. Amma wannan mutumin za a zauna da shi a majalisa ana zabin shugaban ƙasa azzalumi ne ko shugaban ko ƙasa ta lalace. Za a zauna, zai yi wallahi. Ko ƙasanmu ta lalace, an rasa magani. Ga magani nan a cikinka, ka daina wannan halin. Ai matsalar kai ne, matsalar ni ne, matsalar mu ne. Ni haka nake kallon abin, har ga Allah. Ina faɗin wannan abin tsakanina da Allah, kuma na san Allah zai tambaye ni akan wannan amanar gobe kiyama. So ina faɗin wannan abin da nan imani da shi kenan, shine dalilin matsalar mu. Bambancin ƙasanmu da wasu ƙasashe, ƙasashe da yawa akwai corruption, amma bambancin ƙasanmu da waɗansu ƙasashe, su suna ma corruption ɗin iyaka, akwai sectors ɗin da baya shiga. To mu har ko ina ba inda bai shiga ba, ko ina. Shari'a, in ka ji an ce wannan babban lauya ne, SAN SAN, da yawa daga cikinsu ba wai hujjoji suka iya ba, a'a, sun iya sanin yadda ake ɓoye kuɗi ne a mai da su dala, a je a ga alkali cikin dare, shi kenan a sai shari'a. Wannan halin da muke ciki kenan. Kowane sector, kwangila a ƙasar nan, 'yan kwangilan da suka faɗa min abin da zan faɗi sun fi 100, saboda haka kaga mutawatiri ne. Suka ce ba hanyar da za ka sami kwangila yanzu a Najeriya ba saya kai ba, ba kuɗi ka aje ka biya ka saya ba, matukan wahala yake da shi. In ba a ce ba zai yi ba, to yana da matukan wahala. Sai ka biya 10% ko 25% ko 30% sannan a baka. Ya ake tunanin samun nagartaccen aiki? Ya muke tunanin samun nagartacciyar rayuwa? Za a ce ai laifin shugaba ne bai magance ba. To ni dama da ni da da yawa talakawa irina, a ma'aunin da muka yi amfani da shi muka zaɓi shugaba, zai yi mun yi kuskure, amma ba wannan ba ne ma'aunin. Shine corruption ya dame mu, sai muna neman wane ne incorruptible, wane ne wanda ba corrupt ba. A lokacin ba mu lura cewa akwai wasu kuma qualities banda wannan wanda shugaba ke buƙata ba. Kawai abin da muke nema, wane ne ba corrupt ba, mu zaɓe shi. Mu abin da muka yi zaɓe a kai kenan 2015. To kuma na tabbatar tsakanina da Allah, wannan wanda na zaɓen har yanzu ina da imanin ba corrupt ba ne.
Tsakanina da Allah na tabbatar da wannan. Amma wasu gajiyawansa sun bayyana a wasu fannoni. Wannan kuma da ba mu sani ba saboda bai mulkin mun sani ba. Saboda haka ba mu san zai iya gajiyawa a wannan abubuwan ba. Amma lallai ya bayyana ya gajiya a wasu abubuwan, amma bai gajiya a abin da muka zaɓe shi don shi ba. Har yanzu muna da imani yana da wannan sifa. Saboda haka ‘yan uwa, ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya. Nigerian mutum kusan miliyan 200 ƙila da wani abu. 'Yan sanda ina jin a takarda, Allah kaɗai ya sani a reality, 300,000 da ne ko suke kula da mu gaba ɗaya ƙasan. 300,000, mutum miliyan 300, mutum 300,000 ke kula da su. Kowane, to miliyan 200, ai ƙila aka dalla dalla ƙila akai 300 ɗin. Mutum 300,000 ke kula, so kowane mutum ɗaya yana kula da mutum 10,000 kenan, kowane ɗan sanda ɗaya. To abin bakin ciki, kaso mai girma na waɗannan 'yan sandan kuma suna can suna gadin ɗaya bisa dubun 'yan ƙasa, VIPs. Suna can suna gadin su, kuma in ba su yi ba su ma ba za su ci abinci ba. Kuma corruption ɗin ya kawo hakan shi ma, saboda sai da suka ba da wani abu wannan VIPs ɗin, sannan aka kwashe waɗannan mutanen da makaman, mafi lafiyan ɗan sandan, mafi lafiyan makaman, suna can ana gadin ɗaiɗaiku ɗaya bisa dubun 'yan ƙasa. Sura haka waɗannan fa 'yan uwa su ne matsalolinmu, suna nan cikin ko'ina. Amma ni akwai abubuwan da na sani, ni akwai abubuwan da na sani wanda za su sa ba zan sami courage na in ce, na in fito in yi abin da wasu suke zaton ko suke tsammani ba. Misali, na san cewan wannan gwamnatin ba a taɓa gwamnatin da take ƙoƙarin magance wannan matsalar na yawaita sojoji da jami'an tsaro da ɗibansu duk da matuƙar raunin tattalin arziki irin wannan gwamnatin ba. Wannan na sani a haƙiƙa abin da nake faɗa akan wannan. Ba za su iya rufe ainihin buƙata ba, za su kai zuwa ga ainihin abin da ake buƙata ba, dan an daɗe ana rayuwa cikin ƙarya. Har yanzu cikin ƙaryan ake rayuwa, ba an fita ba ne, amma ana ƙoƙarin a fito ne, amma fitan na da wahala. Saboda don Allah mu daina yaudaran kanmu, ni da kai mu gyara, ni da kai mu gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan Allah da ya halicce mu zai gaya mana ba zai gyara mana lamarinmu ba har sai mu mun gyara, to ina kake tunanin kuma wani shugaba guda ɗaya? Ƙila abin da muka ƙara a ilimi yanzu shine mutum ɗaya, yadda muka riƙa zato a baya, ba zai iya zuwa ya kawo maganin duka matsalolinmu ba. Matsalolinmu sun fi ƙarfin mutum ɗaya, kuma sun fi ƙarfin quality ɗaya kawai. Suna buƙatan qualities da yawa, suna buƙatan kuma hannaye da dama. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya gyara mana. Amma lallai ni a gani na wannan shine mafi girman matsalar ƙasarmu, kuma in za a yi magana har da arqam zai yiwu a yi. Duka maganar da muke yi ba zato ba ne. In ma zato ne, to wanda ya kai ai tanzilin shi manzilatal ma'inna ne. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya iya mana. A magana na kusan ƙarshe shine maganan zakka. Na yi alkawari, in ba don na yi alkawari ba daga baya ma na ji kunya, na ji ai da kawai an bari ba sai an yi bayani ba. To amma na riga na yi alkawari zan yi bayani, don haka dole in yi. Kuma daga cikin muhimmancin a yi bayanin shine rufe ƙofan masu zuwa suna ƙarya da mu, suna cewa mun aiko su su karɓo, mu kuma ba mu san su ba, ba mu aike su ba. Ina san na faɗa a tafsiri shekara 2 da ya wuce a nan, manyan mutane sosai, jagorori a ƙasa, har biyu a rana ɗaya suka kira ni, wannan ga saƙon nan an aiko. Ce wani saƙo? Wanda ka aiko mutum yanzu gashi kaza kaza, babba ƙwarai a ƙasar nan. Bayan awa ɗaya biyu kuma, akramakallah, na aiko 3 million, ban ga an goyo, ban ji Allah ya sa ka gani na sako da ka ce a kawo na masallaci. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi wallahi ban taɓa aiken kowa wajen kowa ya karɓo komai ba na duniya.
Ni ban taɓa ba wallahi, ban taɓa nema daga wajen wani cewa kawo ba. Dan me Allah bin da Allah bai ɗaura mun ba zan ɗaura wa kaina? Dan me zan ce ma mutum ya bani? Kuma ban taɓa aika wani wajen wani na ce ya karɓo ba. Saboda haka wanda suke zuwa suna zuwa wa kansu ne, in an so a basu, in an yarda da amincinsu da amanarsu. Dalili na gaba, ya kamata mu shigo da auditing a harkan masallaci ko? Ya kamata, ya kamata. Don haka ina roƙon 'yan uwa wanda sunan su ke ciki list, ba karantowa zan yi ba. Ina roƙon su yi haƙuri, ba na yi ne don kamar in bayyana buƙatansu ko makamanci wannan ba, an yi ne don bin ƙa'ida, don kuma a koya, ƙila ya zama mana al'ada. Ko da yake abin da ya sa ba mu haka, ba don neman mutum ya zama kai ka, in ma zargi ne kai ka ɗauki zargin. Zan ba mu kissa, tana da muhimmanci. Wani bawan Allah sunan shi Malam Aliyu Gamawa. Na faɗi sunansa saboda wanda ya san shi ya ƙara neman sa, ya ƙara tabbatar masa da kissa. Ya faɗa mun, ya ce lokacin da ake tsarin Amirul Hajji team a tsarin aikin hajji, wani shekara an sami wani lalura sai ba a sami tafiya ba. To amma tun da tsarin gwamnati an riga an ware kuɗi da za a ba wannan 'yan team ɗin. Da haka bayan dawowa aikin hajji sai aka aike shi ya kakkai wa wasu. Daga cikin wanda aka aika ya kai wa hadda malami na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Ya ce da na zo wajensa da kuɗi dala mai yawa na kawo, akramakallah, saƙo ne daga waje kaza. Sai ya ce to jira. Ya ce ka jira in sallami jama'a. Ya jira, aka gama aka sallami baki gaba ɗaya, sai su biyu kaɗai. Sai ya ce masu a'a, ya ce to saƙo kaza kaza. Ya ce eh. Ya ce to an kai wa saura? Ya ce an kai masu. Ya ce to, ya ce to kaga yanzu idan ban karɓa ba sai ya zama kamar ni na nuna ni wani bawan Allah ne daban mai tsarki, kuma na tozarta su, su waɗancan da suka karɓa. Idan na karɓa kuma ban yi adalci ba don ban yi aikin ba. Ya ce don haka kawo takaddan na sa hannu, zan sa hannu a matsayin na karɓa, amma kuɗin ku koma da shi ku mayar account ɗin Hajj Commission, kar ku ce daga wajena ne, ku saka kawai a account ɗin, amma ku ba da takaddan zan sa hannu na karɓi kuɗin. Daga shi sai Sheikh suka yi wannan a duniya. Shi ya faɗa mu. Menene magza cikin wannan kissan? Idan yanzu na zo na ɗauki takarda ina bayani ga zakka da aka kawo, ga waɗanda aka ba, ga lambobin wayansu, ga sa hannunsu, zai zama kamar ina cewa ni na yi wani abu wasu ba su yi ba. Yana da wahala, bai dace ba. Kuma kowa yana da yadda yake kallon abu, kuma kowa yana da ƙarfin imaninsa wajen ɗaukan zargi. Ni zargin ya yi yawa, bukatan jama'an ya yi yawa, ya sa dole sai in yi haka. Zargin har ya kai ga inda ba a zato, har ya kai inda ba a zato. Don haka akwai wani babban jami'i a masallacin nan, amma a da, yanzu baya nan. Ya taɓa samu na ce, don Allah kuɗin da sarakunan Larabawan nan suke aiko mun na zakka, don Allah kar in manta da shi. To muna tare waje ɗaya da sauransu, amma har zaton shi ya kai haka gare ni. To kaga akwai haɗari. To dai abin ya wuce haka da yawa. Da haka a takaice, ‘yan uwa, zan yi wannan bayanin saboda wannan dalilin ne. Kuma bukatan mutane, mabukatan da suke zuwa kullum, Allah kaɗai ya san adadinsu, Allah kaɗai ya sani. Ni ba zan iya iyakancewa ba. Saboda haka ya zama mun dole in faɗi don su ma su ji. Wannan takaddan na rubuta sunayen dukkan wanda suka ba da wani abu da sunan zakka a rabawa al'umma a ciki. Ko mutane biyu ne kacal. Ɗaya Wani jami'i ne, zan riƙa faɗi don da misali tunda ba su san a faɗi sunansu, amma zan faɗi da misali. Wani jami'i ne a hukumar gudanar da wannan masallacin, watan a board of trustees na wannan masallacin, ya ba da naira 300,000. Ɗaya ɗan uwana ne, ya ba da naira miliyan 1 domin rabawa a matsayin zakka ga al'umma, ma'ana naira 1,300,300,000. Wannan naira 1,300,000 yanda aka raba shi duka yana cikin wannan takaddan. Zan bar takaddan kofi a hannun 'yan uwa masu kula da harkan tafsir, zan bar kofi ɗaya a wajen hukumar masallaci. Kowa da abin da aka bashi da lamban wayansa yana cikin nan kowa. Abin da aka raba naira 4,850,000. Saboda haka an yi ƙarin 3,550,000. An yi ƙarin 3,550,000. Daga ina Allahu alam, an dai yi ƙari. Ko daga ina ne dai Allah ne mafi sani, amma abin da aka bayar shine abin da na faɗa, abin da aka rubuta a nan wanda aka raba. Har ga Allah da yawa ba a rubuta a nan ba, har ga Allah. Amma wanda aka rubuta a nan da lambobin wayansu shine wannan abin da na faɗa. 4,850,000 yana ciki da bayaninsa. Ga kofi a hannun wa duk wanda yake so ya gani ya keɓe da su ya karɓa ya duba, ba komai. Allah ya taimake mu. Ina ganin na cika alkawari. Abu na ƙarshe zai zama godiya da addu'a. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa, ya ba mu ikon karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan kwanaki masu albarka da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma. A godiya ga shugabanninmu, malamanmu da iyayenmu, godiya ga mahalarta tafsiri wanda suke barin ayyukansu muhimmai su zo su zauna domin halartar karatun Alƙur'ani da tafsirinsa. Godiya ga dukkan wanda suke ba da gudunmuwa cikin tabbatan wannan karatu, musamman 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 kafafen yada labarai, wanda akan gaba cikinsu akwai tashar, ba don kada saura su kishi, amma tashar Wonderland TV, akwai jinjina mai yawa gare su. Shugaban wannan tashan, tun da aka fara tafsiri kullum a nan nake zuwa in same shi har yau tun da aka fara. Kuma shi kanshi mai tashar ya halarta karatuttuka tare da mu, ya riƙe kyamara da hannunsa ma ya ɗauki karatu tare da mu a wannan wajen, shi kanshi mai tashar. Saboda gaskiya sun muhimmanta ƙwarai, wanda asali sun zo mana da niyan mu biya ne a ɗauki karatu, amma na faɗa musu ni ba zan iya zuwa in ce ma wani ba da kuɗi a ɗauki tafsiri na ba, ba zan iya ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan iya ba, kuma ni ban da wannan kuɗin. Suka ce to za su ɗauka kyauta a rediyo da talabijin suka ba haka dai. Allah ya saka musu da alkhairi. A Voice of Nigeria, tun da muka fara tafsiri a nan su suke ɗauka suna yaɗa wa sauran kafafen yaɗa labarai, suna muhimmantawa ƙwarai da gaske tafsirin da ake yi. Kuma wannan shi ma dalilin a wani ɗan uwanmu ne wanda duka sai da na tambaye su na ce amma ku duka wane ne ya ɗauke ku aiki? Suka ce ƙwarai da gaske, kuma mu duka training ɗinsa ne. To Allah ya saka masa da alkhairi. Su ma masu zuwa su ɗauka, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Wannan tsari da suke ci gaba, kafafen yada labarai da yawa daga wajensu, kuma tun kafin kowa ma ya fara ɗaukan karatun nan su suke ɗauka. Allah ya saka musu da alkhairi. NTA, gidajen rediyo mabambanta a cikin Nigeria har da waje. Zan ambaci Alpha Radio a Ghana, ɗaya daga cikinsu, wanda ba shi kaɗai ba, amma dai ina jin TV and radio suna kan gaba, domin su har wakili suka aiko musamman su ma don su tabbatar mana Suka aiko mutum ya taso daga Ghana ya zo Nigeria don tabbatar za suna son su riƙa ɗaukan karatu, suna son su riƙa yaɗawa a watan Ramadan. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma ta mu tashan ta Alminhaj, Allah ya saka mana da alkhairi, duk da mu namu sai da muka biya sannan muka sa mana. To amma dai mu ma mun gode. A sauran tashoshi, a yan uwa duka, crew na social media, Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Su ne Wonderland, su ne Wonderland. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Mun gode. Waɗanda ba mu ambata ba, ba gajiyawa ne irin namu na ɗan adam, ba dan abin da suka yi bai cancanci a ambace su ba. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ba da lada. Allah subhanahu wataala ya sa mu zama alfahari ga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu zama al'ummar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da ita. Allah ya sa ko da yaushe mu riƙa samun kanmu, mu riƙa samun junanmu a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake son a same mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama cikin zababbin bayinsa. Waɗannan kwanaki da muka shigo, Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake ‘yantawa daga wuta a cikin waɗannan kwanaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yardansa. Allah ya azurta ƙasarmu da dawwamammiyar zaman lafiya. Allah ya azurta mu da zaman lafiya. Allah ya azurta mu da zaman lafiya. Abubuwan da muke tsoro, Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Allah ya mana wannan ba dan halinmu ba, ba dan ayyukanmu ba, ba dan mun isa ba, sai don baya bukatan halayenmu, baya bukatan ayyukanmu, baya bukatan isanmu don ya kyautata mana. Allah, mun gode a cikin ni'imominka. Allah, ka yafe mana gajiyawanmu cikin gode maka, abin da ba mu sani ba da bayan da ba mu san ladabin godiya gare ka a ciki ba. Allah, ka yafe mana gajiyawanmu cikin wannan kasa isar da ladabin haƙƙin godiya gare ka a ciki. Allah subhanahu wataala, ka azurta mu arziki mai amfani, arziki na hissi da ma'ana. Allah, ka ɗauke mana dukkan abin tsoro a ƙasanmu da dukkan sauran ƙasashen musulmi. Allah subhanahu wataala, ka haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke. Allah subhanahu wataala, ka ƙara ɗaukaka al'ummar musulmi da musulunci. Allah subhanahu wataala, ka sanya wannan addini naka na musulunci, ka sanya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a makamin khilafanka a bayan ƙasa, ka mallaka masu jagorancin wannan duniyar taka, domin idan ka mallaka masu jagorancin duniya, adalci zai tabbata a bayan ƙasa. Allah subhanahu wataala, ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah, ka azurta mu da aljanna da duk abin da yake kusantarwa zuwa ga aljanna na ayyuka da zantuttuka. Allah subhanahu wataala, ka ba mu yardanka, ka ba mu yardan manzanka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ba mu yardan dukkan yardaddun bayinka. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.